Assalamu alaikum masu saurare. Barkamu da sake kasancewa a irin wannan lokaci a kuma irin wannan yanayi. Suna na Sa'adatu Isa Muhammad wadda kuka fi sani da Sa'a Vocal. Kuma a yau cikin hikimar Ubangiji mun sake kasancewa da ku a wani sabon labari. Wannan sabon labarin da za mu karanta yau ya fito ne daga hannun marubuciya Zahara Yusuf Miss Innocent. Wannan labari Zara ta mishi take da suna Danin. Masu saurare, na san kuna haƙuri da ni. Ina roƙonku da ku taho mu rarrafa a hankali. Mu saurari wannan marubuciya mu ji me take da shi ko kuma wani saƙo take tafi da shi a wannan labari nata da ta take da Danin. Kamar koyaushe ina muku fatan alkhairi. Labarin Danin ya fara kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. Sanyayyen iska ke tashi wadda ke haɗuwa da ƙamshin jar jiƙaƙƙiyar ƙasar da ke malala a tsakar gida. Hakan ne ya sa iskar da ke shiga hancin duk wani mahaluki da ya shaƙe ta za ta kasance da daɗa. Ruwa ne kwance a wani gefe na tsakar gida, yayin da wani wajen ƙasa ce kawai a jiki. Wanda hakan zai alamta maka cewa ba a daɗe da ƙida ruwan sama ba. Tana zaune a kujera 'yar tsuguno gaban murhu da tukunya ke ɗore a kai tana fifita wutar da ke ƙoƙarin mutuwa. Sautin sauke numfashin da ta soma jiyowa daga cikin ɗaya daga cikin ɗakunan ne ya sanya ta dakatawa da fifita da take yi. Ta sake ƙanƙance idanuwanta da suka ɗan sauya kala saboda yajin da ke shiga cikin idanun nata na icen da ke ci da wuta. Wayyo Allah! Wayyo Allah! Ta sake jiyo sautin a wahalce. Bata san lokacin ta jefar da maficin hannunta ba, ta miƙe da sauri har tana ƙoƙarin tuntuɓe. Bata tsaya ba, ta yi gaba kai tsaye zuwa cikin ɗakin. Hannu ta saka ta yayi lulan labulen da ya hana ta ganin abin da yake faruwa a cikin ɗakin. Har sai ta shiga ta sauke idanuwanta akan motsatsiyar katifar da ke cikin ɗakin. Matashiyar budurwa ce zaune akan katifa tana sauke numfashi a wahale. Hannunta ɗaya dafa da turtsetsen cikin da ke gabanta, yayin da ɗayan kuma ta yi amfani da shi wajen damƙe gefen katifar da wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba. Idanunta a rufe suke gam, tana jujjuya kanta a cikin tsananin azabar naƙuda. Jin alamar an shigo cikin ɗakin ne ya sanya ta buɗe jajayen idanuwanta ta ƙarfin halin kallon matar da ta shigo. Cikin raunanniyar murya ta ce, "Dada, marada, zan mutu." Ta ƙare magana tana yarfa hannunta da ta ɗauke daga kan cikin nata. Duk da ba ta tabbacin ko Dada za ta taimaka mata ko za ta bata ne ba tare da ta yi yunƙurin taimaka mata ba. Murmushi wadda aka kira Dadan ta yi tana faɗin, "Alhamdulillahi." Ta ƙare maganar tana mai da idanuwanta kan Inna Wuro. A ranta tana jin kamar ta taka rawa don tsananin murna. Cikin ƙarfin hali tare da danne duk wani abu take ji ta ce, "Sani Inna Wuro," ta faɗa tana ƙarasawa kan katifar. Duk da tsananin azabar da Inna Wuro ke ji, hakan bai hana ta kallon Dadar ba. Ta lamshe idanta tana jin wata ƙwalla na tarar mata a cikin idanun nata. Duk wani ƙoƙari da za ta iya yi ganin Inna Wuron ta haihu ta yi. Kasancewar ta ungozoma ya sa bata nemi taimakon kowa ba ko wani yunƙurin kiran wani ko kuma a kai ta asibiti. Ita dai burinta kawai Inna Wuro ta haihu lafiya. Ko da abin da ke cikinta bai fito lafiya ba ma, wannan ba damuwar ta bace. An kwashe wajen minti 30 kafin wani dattijo Bafulatanin mutum ya shigo cikin gidan da sallama ɗauke a bakinsa. Dada bata iya amsawa ba saboda ci gaba da taimakawa Inna Wuro take yi. "Kina ina ne uwar gida?" Ya faɗa yana zama hular kansa. Shirin da ya ji ne ya sanya shi ƙarasowa cikin gida. Yana dab da ƙarasawa Dada ta fito. Ya kalle ta sosai yana nazarin yanayinta. Tun kafin ya ce komai ta ce, "Naƙuda ce ta zuwa Inna Wuro." Zaro idonsa ya da sauri ya kai hannunsa yana lalaban aljihunsa. "Bari na kira." "Ka kira wa?" Ta katse shi da faɗin hakan bayan da ta tattaro girar sama da ta ƙasa ta haɗe waje ɗaya. Dakatawa ya daga ƙoƙarin lalubo wayarsa da ke cikin aljihu ya ce, "A'a, wai da a kira shi a sanar da shi ta soma naƙuda." Numfashi da ta sauke har lokacin ba ta saki fuskarta ba ta ce, "To ai ga haka wayannan sai ka kira." Daga haka ta juya ta koma cikin ɗakin. Fahimtar gatsai take masa ya sanya shi binta da kallo kawai ba tare da ya sake yunƙurin taɓa aljihunsa ba. Daidai lokacin ta sanya ƙafa ta cikin ɗakin ya yi daidai da lokacin da kukan jariri ya cika ɗakin. Da sauri ta ƙarasa cikin mamaki yadda haihuwar ta zo Inna Wuro a sauƙaƙe duk da kasancewar ta fara ci. Kukan jaririn da take ji bai sanya ta kula inda yake ba sai ƙarasawa da ta cikin tashin hankali da ya rubto mata lokaci guda.
Ta sanya hannu ta riƙo Inna Wuro da tun bayan da bebin ta fito bata ƙara motsawa ba. Idanunta da ke motsawa a halce ne ya sanya Dada sakin ajiyar zuciya. Sai a lokacin sannan ta miƙe ta saka hannu ta ɗauki bebin da ke ta rusa kuka. Ta sanya shi cikin zani ta ajiye gefe guda. Farawa ta da gyara Inna Wuro cike da kulawa kamar wani kwai, haka take ta kula da ita. Abin da ya saka Inna Wuro sakin baki tana kallon ta cike da maɗaukakin mamaki. Sai dai bata ce komai ba, ta ci gaba da binta da ido. Zan iya sanar da shi abin da aka samu? Baffa da ke zaune akan kujera ya faɗa yana kallon Dada da ta fito daga cikin ɗakin. Ho ho ho, wani kan malam muke damun ka ne da wannan haihuwar ne? Yowa har wani abin alfahari ne ma a wajen yarinyar ta haifi mace? Kai dai ka san akan yarjejeniyar da aka rabu da shi ko? Saboda haka dan Allah ka daina min maganan nan. Ka bar ni ji da abin da yake damuna. Limshe idanunta ta yi lokacin da kunnuwanta suka gama jiyo mata maganganun Dada. A hankali ta kai kyakkyawan fararen idanuwanta kan bebin da ke kwance cikin zani tana bacci. Hannunta kai ta ɗauke ta, ta ɗan gyara zamanta tana rintsa idanunta. Murmushi ya subuce mata akan fuska lokacin da idanunta suka sauka akan kyakkyawar farar fuskar jinjirar da ke bacci cikin kwanciyar hankali tana sauke numfashi a hankali. Kafe ta da idanta tana jin wata irin ƙaunar tana ratsa ta, tana shiga duk wata gaba da ke jikinta. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci idanunta suka fara juyawa zuwa ja. Ƙalubalen da ke cikin rayuwarsu ya soma faɗo mata. Shin mahaifinta zai karɓe ta a kamar yadda kowane uba ke karɓar ɗansa idan ya haifa? Shin akwai mutanen da ke farin ciki da zuwan wannan halittar duniya, ko ko ita kaɗai ce da ta haife ta take farin ciki da zuwanta? Sabuwar ƙwalla da tarar mata idanunta ita ce ta sanya ta lumshe idanta. Tana jin kyakkyawan bebin ta ta rungume ta a ƙirji. Wani irin sanyi ne ya shiga ratsa ta, soyayyar diyarta tana shigar ta. Kwana 5 da haihuwar jikinta ya soma komawa daidai, ta ji daɗin jikinta ainin. Bebinta ma da yake tana samun isasshen abinci ya sanya ta kyau abinta. Daga tsawon kwanakin nan ta ɗauka za ta ji ko Dada da ko Baffa wani ya ce mata Alhaji Baita ya kira a waya don ya ji lafiyarta. Sai dai har aka shafa kwanaki bata ci daga gare shi ba, duk da dai dama ta san zai iya yin haka. Ya ce a ɗauki kuɗin rago a cikin kuɗaɗen da yake turowa. Sannan ya kuma baki wuƙa da nama akan ki zaɓar wa aiki suna. Ya ce ba shi da matsala da haka, saboda haka wani suna za a raɗa mata? Baffa ya faɗa yana kallon Inna Wuro. Wani irin yawo mai ɗaci ta haɗiye. Karyayyar zuciyarta ta sake karyewa. Tausayin rayuwar ɗiyarta ya sake kama ta. Kenan har rashin muhimmancinta da kuma son nuna bai damu da abin da ta haifa ba ya kasa sawa ‘yarsa suna? Yadda ya haifa da cikinsa, ta ja wani numfashi da ƙyar kafin ta ce, "Baffa, ka saka mata duk sunan da ya kamata." Ta faɗa cikin ƙarfin hali, tana jira ta ji amsar da za ta fito daga bakin Baffa, kamar yadda ta tsammata kuwa sai cewa ya yi. "A'a, kin gani fa cewa nake ki faɗi sunan da za a sanya wa yarinya. Me garin gamina da ita kuma? Ubanta ma bai saka mata suna ba sai ni? Ni da nake karan kaɗa miya?" Ya ƙare da nuna kansa daidai lokacin da ta fito daga cikin ɗakinta tana kallon su. Ta taɓa baki kafin ta wuce ban ɗaki. Dalilin kenan da ya sanya bata cika son magana da baffan nata ba, dan abubuwa da dama kan zo cikin ƙwaƙwalwarta. Tana sake jin duniya tana mata zafi, kuma yana sake juya mata saboda halin baffan nata da yake yawan nuna mata. Baffan nata ne dai da bai daɗe da sauyawa ba. Danin, Allah ya raya ta da imani. Ta faɗa abin da daga shi har Dadan suka kasa faɗa tunda ta haihu. Tana gama faɗa ta miƙe. "Amin," Baffa ya faɗa, ita kuma Inna Wuro ta wuce cikin ɗaki. Da ya lokacin da bebin ta soma kuka ta ƙarasa da sauri tana sake murmushi ta ɗauke ta. Ta yi amfani da hannunta ɗaya wajen sauke ƙwallar ta sauko mata akan fuska. "Ya isa ka shalele," ta faɗa tana ƙarasawa ta zauna. Ta shiga shayar da yarinyar tana kallon kyakkyawar fuskarta da kullum kyawunta sake fitowa yake yi. A duk lokacin ta kalli fuskarta sai ta tuna abubuwa da dama, abubuwan da suka faru a baya da ma waɗanda take hasasuwa za su faru a nan gaba. Ta san tabbas akwai abin da zai faru idan dai ba Allah ne ya taƙaita ba. A ranar da aka yanka rago aka kuma sanya wa yarinya suna da Nin. Haka Inna Wuro ta ci gaba da kula da ɗiyarta cikin kulawa, so da kuma ƙauna. Ta gefe guda kuma Dad na sanya ido akan duk wani motsinta. Sai dai ga mamakinta ba taɓa damuwa da Danin ba, ya ta tashi ya ta kwana. Kullum burinta ta san lafiyar Inna Wurin. Dalili kenan da ya sanya ta mai da hankali sosai wajen kula da yarta, tunda dai ita kaɗai ce ke son rayuwa da kuma lafiyarta. Cike da damuwa ta ɗauki Danin da ta taɓa jikinta ta ji yayi zafi zau kamar wuta. Ta rintsa idonta tana jin jikinta babu daɗi. Ƙirjinta har wani bugawa yake saboda tsoro. Kuka yarinyar take yi sosai, Inna Wuro na rarrashinta. Tun tsakiyar dare har sai wajen asuba kafin zazzaɓin ya sauka.
Sai a lokacin sannan wani wahalallen bacci ya kwashe ta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana kafa danin da idanuwanta. Tausayinta ya kama ta, addu'a ta karanto ta tofe ta da ita. Ta ɗan zani ta sake lulluɓe ta tana addu'ar Allah ya saka zazzaɓin ya sake dawowa. Dadi na tsakar gida tana dama kunu lokacin da ta fito daga cikin ɗakin. Baffa kuma na kan kujera suna hira da Dadar. Ƙarasawa ta a hankali ta tsugunna, ta gyara kwanciyar danin da ke hannunta ta ce, "Baffa, na Allah alfarma nake nema a wajen ku." Ta faɗa tana jin ƙirjinta na bugawa. Duk wani fatanta a ce su amince da abin da za ta faɗa ba tare da ya ce komai ba, ya ɗaga kai ya kalli Dada, ta juyo tana kallon Inna Wuro. "Me ya faru?" Dada ta faɗa cikin tsare gida. Sauke numfashi ta yi tana tunanin ta inda za ta fara, sai dai ta ƙarfin halin soma faɗin. "Dan Allah Dada, ku taimaka ku kira min shi a samu aka yarinyar nan asibiti. Wallahi kullum zazzaɓin nan da shi take kwana. Kun ga ta fara ramewa wallahi." Ta ƙare tana sauke da nan daga kan kafaɗarta. Ba tare da kowannensu ya ce komai ba, da ta kai hannu goshin yarinyar ta taɓa. Tsaki ta ja kafin ta soma faɗin. "Maƙaryaciyar banza, ina zazzaɓin yake ana? Kina jin jikin yarinya sanyi ƙalau kice zazzaɓi? A asibiti ne a kanta." Girgiza kai Inna Wuro ta ba tare da kalli Dada ba ta ce, "Wallahi da gaske nake Dada. A kwanakin na kullum cikin dare da shi take kwana. Ko bacci ta baya sauka. To ina tsoron kawai wani abu ya zo ya faru kuma." "Ki ji nema kai bala'i kuma," Dada ta faɗa tana riƙe haɓa. "Kin ga jiki, Inna Wuro, maza koma ɗaki ki zauna tunda dai babu zazzaɓin. Yo ki je ma ki ce wa likitan mai to tunda babu zazzaɓin a jikinta. Ki zauna da sanda zazzaɓin ya da sai a san abin yi." Baffa da tun ɗazu bai ce komai ba ya faɗa haka. Ba ta sake cewa komai ba sai miƙewa da ta yi a sukwane, jikinta a matuƙar sanye, ta saba da a kafaɗarta ta wuce ɗakinta. Ko dai a kira shi a ji ta bakinsa ne. Baffan ya faɗa bayan da ya ga shiga Inna Wuro ɗaki. Da sauri da ta juyo ta kalle shi. "Wani ka manta yadda aka yi da shi ne? Dole da kwana nawa ya rage ta bar gidan nan? Idan muka yi haƙuri da kansa fa zai zo, ba sai mun kira shi ba. Kamar yadda aka yi da shi wata 2 cif bayan haihuwa zai zo. Ina tabbacin ba zai ƙara ba. To ni da kan na ƙara ji kana wani zancen zaka kira shi. Mu kira shi mu ce masa me a adon Allah." To shi kenan uwar gida, ai kuma kika ce ya zauna. Ita ma murmushin ta yi tana mai da hankalinta kan kunun da ke hannunta a cikin kofi. Cikin ikon Allah kwanakin da suka biyo baya da nan ba ta sake kwana da zazzaɓin ba. Farin ciki kamar me haka Inna Wuro take ji. Ta dinga gode wa Allah tana ci gaba da kula da yarta. Bayan wasu kwanaki da matuƙar mamakinta sai ta ga da kanta ta soma gyara ta. Magunguna kala-kala da na sanyi da na gyaran jiki haka ta dinga bata. Ita dai jiki a sanye haka take bin Dadar. Dan ba kirki ne da ita ba, bata ita ci mata mutunci akan koma menene ba. Tana zaune a cikin ɗaki hannunta ɗauke da danin da ta yi wayo sosai. Ta ƙara kyau, jikinta ya murje matuƙa, ita kanta Inna Wurin ta ƙara wani irin kyau. Dan sosai jego ya karɓe ta. Ta murje ta yi kyau abinta. Tun da sake jiyo hayaniya daga tsakar gida, sai dai bata ko yunƙurin fita ba. Tana cikin ɗaki tana hira da ɗiyarta. "Inna Wuro, Inna Wuro!" Ta jiyo muryar Baffa daga tsakar gida. Da sauri ta miƙe, sai dai cike da taka tsantsan saboda nan da ta fara bacci. Ta kwanta da ita a hankali tana sake jin Ta kwanta da ita a hankali tana sake jin kiran da Baffa yake ta mata cikin kanta. Cikin ruɗewa ta amsa tana miƙewa ta fice. Ta kwanta da ita a hankali tana sake jin kiran Baffan yana ƙara shiga mata kanta. Cikin ruɗewa ta amsa tana miƙewa ta fice. Hannunta ɗauke da ɗan kwalin atamfar jikinta. "Na'am Baffa," ta sake faɗa daidai lokacin ta gama fitowa daga ɗakin. Mummunan ganin da ta yi shine ya sanya ta dakatawa. Take zuciyarta ta soma harbawa lokacin da idanuwanta suka sauka akan Alhaji Baita. Alhaji Baita yana zaune kan wata kujera ya yi shirin. Aƙalla ya ba shekaru 40 baya, don a haifa ya haifi Inna Wuro wadda ke da shekaru 18. Sai dai ba kowa ba ne shi face mijinta, mahaifin abin da ta haifa. Mutumin da kwata-kwata bata so ta ƙara ganin fuskarsa a rayuwarta ba, ko dan saboda nuna da ya ƙirƙiri ba san abin da ta haifa. Saka idanunta ta yi ƙasa tana jin duk jikinta na yin sanyi, ko ina da jikinta ya ɗauki rawa. Barcelona ta zube a wajen ba tana jin wata irin ƙwalla tana taruwa a cikin idonta. Shi ko Alhaji Baita tunda Baffa ya soma kiran sunan Inna Wuro ya kafe ƙofar ɗakin da idonsa. Har zuwa lokacin ta fito yana kallon ta. Ya kafe ta jajayen idanunsa, gaba ɗaya hankalinsa ya tafi ne kan jikinta. So yake ga ko akwai wani canji da zai gani a jikinta? So yake ga ko ta sauya daga ainihin Fatiman shi mai kyau, mai dare, wadda ta haɗa duk wani abu da yake buƙata a wurin mace? Don ko da canji ɗaya gani a jikinta, ko raguwar kyawunta, ko kuma ya matse wani sashi na jikinta, to tabbas a wajen sai saka musu yasu ba tare da an je ko ina ba. Wannan rawar jikin da duk suke yi da duk wani abu da za su yi masa ba zai taɓa tasiri a wajensa ba.
Sai daga maɗaukakin mamakinsa sai idanuwansa suka ganar masa cewa kamar sauya masa Fatimansa aka yi. Ta ƙara kyau, ta wani murje. Duk da ma Fatiman dama ba baya bace wajen kyawun jiki, amma yanzu ta ƙara cika ta ko'ina. Ya saki murmushi har lokacin ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Hannunsa ya kai shafa kumatunsa kafin ya lumshe idonsa yana sauke wani gajeriyan numfashi. Ina kwana? Ina warce ƙarfin halin faɗa haka saboda wata uwar harara da ke jefa mata kamar idanuwanta su faɗo ƙasa. A lafiya ƙalau Fatima, ya faɗa ana murmushi kafin ya ɗora da faɗin. Ya kamata mu tafi ko? Ya ƙarasa har lokacin yana kallon Inna Wuro. A hankali ta ɗaga idonta da suka yi laushi ta kalli Baffa. Sai dai maimakon idanunta su faɗa cikin na Baffan sai suka faɗa cikin na Dada. Tana shirin kautar da kanta ta jiyo muryar Dada tana faɗin. Ai kam dai ya kamata ka ganta nan ta yi kyau abinta. Ai tun jiya na gama gyare maka ita tas. Kawai tafiya za ku, babu wani ɓata lokaci. Malam, ɗauko kayan Ina Wuro na shirya mata a cikin jaka. Kallon baffan da ya tashi zungui zungui Inna Wuro ta yi, tana mamakin jin wai har an haɗa mata kaya amma duk bata sani ba. To yaushe? Kuma ita tana ina haka ta faru? A'a, dawo kai zaman ka, ba sai an ɗauko mata komai ba. Ni dama Fatima na zo ɗauka ba wani abba. Alhaji bai ta katse Baffa daga yunƙurin shiga ɗakin da yake yi, sai ya juyo yana faɗin. Kai dai kullum baka gajiya da ɗawainiya, to madalla. Ya ƙarasa magana yana murmushi, lokaci guda kuma yana neman waje ya zauna. Miƙewa Alhaji Baita yayi yana gyara zaman babbar rigar jikinsa. Ya saka hannu ya zaro kuɗi a aljihunsa ya dire a gaban Dada yana faɗa. Ta same ni a mota. Daga haka ya juya don ficewa daga gida. Cikin farin ciki Dada take faɗa. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri ya ƙara arziki. Bai ce komai ba ya fice daga gida. Sai a lokacin Baffa ya kalli Inna ya ce, Maza ki tashi ku je, kar ki bar shi yana jira. Idansa ta ɗaga ta kalli Baffa, kallo irin wanda take fatan ya tausaya mata. Ya kalle ta da idon mahaifi, ya kalle ta da soyayyar mahaifi, ya kalle ta da wannan tausayin da yake kallonta da shi tun haihuwarta. Soyayyar nan tata ta ƙaru a wajensa tunda ta rasa mahaifiyarta. Sai dai kash, wannan kallon ya daɗe da zama tarihi. Wannan tausayin ya daɗe da zama shuɗaɗɗe. Baffan take gani a yanzu a gabanta ba halinsa ɗaya da baffanta na baya ba. Ki tashi ana miki magana? Kin zauna kin kafe mutane da idanuwa kamar zaki cinye mu. Kin tashi ne ko sai na tashi na kai ki da kaina? Zan ta faɗa a zafafe. Miƙewa tai tana jin jiri na kwasarta. Sai dai bata damu da hakan ba, a haka ta miƙe har ta shiga ɗaki. Tana shiga ta saba dalin har lokacin bacci take yi. Ta sanya ta a baya, ta ɗauki dogon hijabi ta saka. Abubuwan da san dole tana buƙatar su ne ta tsaya ta ɗauka a gurguje sannan ta fito. Gaba ɗaya jikinta ya wani irin mugun sanyi a haka ta fito, kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta lumshe idanuwan ta ce, Na tafi. Daga haka bata jira sun ce komai ba ta fice daga gida. A cikin mota ta hango shi ya yi kwam a wurin direba. Ƙarasawa ta ta ƙarasa buɗe murfin motar da ya soma buɗe mata. Ta shiga ta zauna kamar yadda bai ce mata komai ba, ita ma bata ce mishi komai ba. Ya tashi motar suka bar wajen. Sun yi nisa da fara tafiya ya kalle ta, ya saki murmushi kafin ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake yi. Kin ƙara kyau abinki ‘yar fara tastawa. A hankali ta ɗaga idonta ta kalle shi. Ta lumshe ido tana jinjina kai. Ta buɗe baki a sanye ta ce, Na gode. Bai ƙara cewa komai ba har zuwa lokacin da suka ƙarasa ficewa daga cikin rigar gaba ɗaya. Nan suka miƙe hanyar cikin gari. Ga mamakinta, mai kwanta ga sun yi gida sai ta ga yayi fakin ɗin motarsa a cikin wani private hospital. Ta juya ta kalle shi cikin son jin ƙarin bayani. Bai kula ta ba sai fita ma da daga motar ya ce yana kallon ta. Fito! Ya yi maganar cikin bayar da umarni. Sake kallon cikin asibitin ta yi, ita dai ba za ta ce ga abin da ya kasa takamaimai ba. Tunda dai da ya zo gidan bai tambayi lafiyar diyarsa ba, balantana ta ce ko ya kata ne a duba lafiyarta. Ki fito mana, ya sake faɗa. Hannu ta saka ta buɗe motar ta fito, tana ci gaba da kallon cikin asibitin. Bai ce da ita komai ba sai gaba da yayi. Babu ɓata lokaci ta bi bayansa. Kai tsaye ɗakin likita suka shiga. Bayan dogon gaisawar da suka yi da Alhaji Baita, wanda hakan ke nuna sabon da ke tsakaninsu.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Masu saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.